A duniya ne, episode na 7, episode 7. Baki buɗe yake kallon ta ya ce, kamar yaya Murja? Sai ta kyaɓe baki, gashi ko kuna cewa ba na yi maka addu'a ina ƙwazzabar ka? A duk kalamanka babu yabo na ko ɗaya a cikinsu sai kushewa da zagi a fakaice. Baka laluba irin zaman haƙurin da nake yi da kai ba cikin rashi da babu da masifar kuncin da kowa ya kalle ni ya san ina cikin azaba. Kai ka san cewa ni Murja ba haka ka auro ni ba, amma gashi nan talauci na nema ya jirkita min kamanni. Sannan kuma duk bayan wannan jidalin ka ce wai bana maka addu'a, so kake dai kawai in lalace a gurinka. Na wuni aikin gidanka da ɗawainiyar ‘ya'yanka da ta abin da za mu ci, sannan da dare lokacin da zan huta jini na ya sauko sai in tashi in ta addu'a don ka fita daga halin da kake ciki. Sai ɗaga mata hannu cikin al'ajabi. Murja, tsakaninki da girman Allah na taɓa cewa ki fita ki nema mana abin da za mu ci, ko kuwa na taɓa hana ku abin da za ku ci ko da yaya ne? Sai ta sake turo baki. Har wani abin kirki kake bayarwa da zai ishe mu mu ci rai uku? Idan bana ƙarawa aljihuna ta yaya za mu rayu? Ya sake jinjina kai. Ba ki jin shawara Murja, da a ce tun farko kin karɓi keken ɗinkin da na kawo miki kina ɗan taɓa ɗinki, ai da an samu sauƙi ta wani ɓangaren. Wai Murja ba ki tausayi na ne? Sai ta fusata ta wurga masa harara. Ai na gaya maka na fi ƙarfin ɗinki wallahi, da me zan ji? So kake dai kawai ka kashe ni. Wannan azabar aikin da babu mai taya ni shine zan ƙaƙaba wa kaina wani wai ɗinki? Ai baka saba min da haka ba, ko kusa ban san wani abu da ya danganci wahala ba. Ihi, rana tsaka kuwa ba zan koya ba. Kabir ya yi shiru kansa a ƙasa, ya fara shakkar tunkararta da buƙatarsa a karo na babu adadi. Tsawon lokaci kansa a ƙasa sannan ya ɗago, idan sai ya kaɗa ya ce, shikenan mu rufe wannan maganar mu je ta gaba, wadda ita ce ta sa na tashe ki. Ya tausasa murya yana ci gaba da cewa, Alhaji Muktar yana nema ya ci mutunci na Murja. Ya ɗaga hankalina da na iyayena da duk wasu masoyana a kan kuɗin da yake bi na miliyan 6.5. Ba don jajircewar 'yan uwa ba da a can za a kulle ni har ranar Litinin da za a miƙa mu kotu. Kin sani ba ni da halin biyan sa waɗannan kuɗaɗe. Usman ƙanina ne, amma shi ma na tabbata da wuya a ce ya iya fitar da ni daga cikin wannan halin. Don haka nake roƙonki filinki ki taimake ni da shi a maimakon a ce na rabu da muhallina. Na san aƙalla filinki zai je miliyan 2 ko bai ƙarasa ba kaɗan ne na samu a baiwa Alhaji Muktar. Na san idan ya ga wannan zai ɗaga ƙafa, na biya shi ragowar daga baya. Ke kuma za mu yi komai a rubuce, zan biya ki abinki insha Allahu. Ki yi min wannan alfarman Murjanatu. Kallonsa kawai take, kallo mai nuni da cewa tunaninka ya goce. Yana direwa babu wani shayi Murja ta ce, to gaskiya wannan gurguwar shawara ce Kabir, wadda za ta sake gurguntar da ni. A halin yanzu babu abin da na mallaka wanda ya wuce shi, kuma shi nake kallo raina ya ɗanyi fari. Sannan saboda toshewar tunani in sallama shi a biya bashi, alhali kai kanka baka da yadda za ka yi da kanka balle ka biya ni. Kawai cewa za ka yi zo in ƙarasa murƙushe ki Murja, banda haka fili na ai shi ne takamata. Yanayin kallon da yake mata abin fassara ne kala-kala, sai dai ya kasa cewa uffan har ta gama. Sannan ya ce, Murja, ki dubi girman Allah ki aje duk wasu tunane-tunane. Wannan abun ni za ki rufawa asiri da ki da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Insha Allahu zan biya ki abinki duk daren daɗewa. Yanzu akan abin duniya ashe za ki iya rufe ido kina kallo a ci mutunci na? Ba tare da dogon tunani ba, Murja ta ja mayafi ta koma ta kwanta, tana cewa gaskiya ba zan rufe ka ba Kabir, ba zan iya wannan gangancin ba. Duk abin da ya je hannunka baya dawowa, saboda haka ka canza tunaninka zuwa wani waje. Sai kuma ta riƙe baki. Oh, ni Murjanatu, wannan fili nawa ya tsaya wa mutane a rai, ana mun baƙin cikinsa.
Ai kuwa duk abin da za a yi ba zan yadda a yi goyo na babu zani ba wallahi. Tsam Kabir ya miƙe, jiri na kwasarsa, ya shiga toilet, ya ɗaura alwala, ya hau duma, ya shiga ganawa da Ubangijinsa. Bai iya rintsawa ba ko kaɗan a daren, domin ko da ya gama sallolin can tsakiyar dare ya kwanta, baccin ya yi masa gaddama, sai wani irin mugun ciwo da ya ji kansa yana yi. Washe gari tun misalin 10n safe Hajiya ta dira a gidan Kabir ita da Anti Na'ima, har Munir ma ya shigo da safiyar. Murja kuwa tun da suka gaisa ta kule a ɗaki, sai cika take tana batsewa, don ba ta son ma wani ya sake taratta da wani batu a kan filinta da ya tsonewa mutane ido. Babu wanda ya bi ta kanta, don a yanzu hankalinsu duka na kan tashin hankalin da Alhaji Muktar ya ɗauko musu. Sai dai har zuwa 12n rana babu Usman, babu dalilinsa. An kira wayarsa a kashe. Anti Na'ima da kanta ta fice kai tsaye ta doshi gidansa, sai dai matarsa ke sanar da ita ai ya yi tafiya, jirgin asuba ya bi zuwa ƙasar Spain, zai kai Amira ɗiyarsa za a duba ta saboda tana fama da matsalar ciwon ciki, dama ya yi bukin ɗin komai. Anti Na'ima ta shiga huci ita kanta, zuciyarta kamar ta babbake, idan ta ko gani sosai ba sa yi. Ta fito ta dawo ta sanar da su abin da Usman ɗin ya yi. Hajiya ta ce, na san za a rina, Usman ba kirki gare shi ba, babu yadda za a yi ya iya shiga maganan nan tun da ya san maganar kuɗi ce. Rashin lafiyar ɗiyarsa ya fi masa muhimmanci, banda haka har ina wani ciwon da za a fita da yarinya banda giyar kuɗi na ɗibarsa. Anti Na'ima ta jinjina kai tana share ƙwalla, duniya ce, ya je ya yi, akwai Allah. Kabir ma idon nasa arne yake tun da aka zauna ya kasa cewa komai illa dafi kansa da yi, wanda tun ji ki jinsa kamar ba a jikinsa ba saboda wani irin mugun nauyi da ya yi masa. Ya buɗe baki da niyyar cewa wani abu, sai wani baki ya gilma a idanuwan nasa. Kawai sai ya kife a kujera. Gaba ɗaya suka yi kansa a gigice suna kuka, wanda hakan ya fito da Murja. Munir kansa ya gigice, da ƙyar fita ya samo mai tasi ya dawo, shi da direba suka sunkuce shi suka fice. Hajiya Anti Na'ima har da Murja suka rufa musu baya. Murja ta tura yaranta gidan Maimuna ta bi su asibitin. Suna isa aka ba shi gado, aka shiga ba shi taimakon gaggawa, don dai baya ko motsi illa numfashi da yake yi a guje kuma da ƙarfin gaske. Gabaki ɗaya su hankalinsu a tashe yake, musamman Hajiya da Anti Na'ima, kowace ido jajir. Suna zaune a reception, Munir ke ta kai da kawo yana ganin yadda ake ƙoƙarin ceton rayuwarsa, sai da komai ya kammala har an shawo kan matsalar, an samu numfashinsa ya fara sauka a hankali yadda ake so, sannan an sanya masa ruwa, an yi masa allurar bacci, sannan ya fito ya same su kowanne hannu a haɓa, ya ce, ku kwantar da hankalinku, an shawo kan matsalar, kuma insha Allahu da ya farfado zai dawo daidai. Damuwa ce ta yi masa yawa yadda likita ya faɗa, amma dai ya ce za su ci gaba da bincike zuwa dare. To a tare suka sauko goron numfashi, zuciya a dame, suka ce Ubangiji ya maganta. Munir ya ce, amin, bari in je na karɓi magunguna da sauran abubuwan da ake buƙata na dawo. Suka bi shi da kallo cike da yabawa. Hajiya na cewa, Allah ya saka maka da alheri Munir, kana aikin lada. To, a yayin da Kabir ke gadon asibiti, shi ko Alhaji Muktar na can gidan Alhaji Biliya abokinsa a ƙayataccen falonsa. Durowar Alhaji Biliya daga Kamaru kenan a safiyar yau. Alhaji Biliya ya ɗauki kofin lemo ya kai baki yana kallon Alhaji Muktar ya ce, wai yaya ake ciki game da batun yaron nan Kabir ne? Ina can tsawon lokacin nan hankalina na kansa, duk da cewa ina jin labarin komai yana tafiya yadda ake so ko? Alhaji Muktar ya sheke da dariya, kowa ya ja da mu ai sai ya ci ƙasa. Har waye Kabir? Ai Alhaji Biliya, yanzu Kabir ya dawo fanko, baya da komai. Da ka kalle shi ka san azaburi yake, yana tafiya kamar taɓaɓɓe. Alhaji Biliya ya zara ido cikin fara'a da cewa, Allah Alhaji, Ka ce babu batun ɗagawa da ƙaryar taimako da iya yin nan na faɗin gaskiya da batun aji tsoron Allah da janyo hadisai. Alhaji Muktar ya ce baki ya mutu, Kabir bai da komai illa gidan da yake ciki, shi ma kuma ya tsaya mun a rai, dole ne ya rabu da shi. Sai na yi tunani shi ba ma sai mun je gun wani malamai ba, ta ruwan sanyi za mu sa ya salwantar da shi. Kwana 2 kenan na je na kulle shi, na tsiro da maganar kuɗi na miliyan 6.5 da nake binsa. Wallahi na so a ce kuɗin da nake binsa sun haura kuɗin gidansa, ta yadda zan amshe shi kuma yiwo min ciko. To ana gab da abin zai faru ya biya ni miliyan 5.5, ya zama na saura 6.5. Alhaji Biliya ya ce in haka ne wannan nima aiki na ne, ko ka manta da miliyan 7.5 da nake binsa? Alhaji Muktar ya ce ina sane, shi yasa na zo maka da wannan, ka yi gaggawa shigar da ƙara mu ɗauki lauya. Ba shi da komai sai gidan, dole sai yadda shi ya biya mu haƙƙinmu, wanda na tabbata idan ya sayar ya biya mu sauran kuɗin babu abin da za su isa su yi masa. So nake gidan da za su zauna ma ya gagare shi. Alkawari na ɗauka sai na ta gayyar rayuwar Kabir, sai ya wulaƙanta ta yadda suturar sanyawa ma sai ta gagare shi. Alhaji Biliya ya ba shi hannu suka tafa yana cewa na fi ka wannan muradin akan Kabir, don haka shirin da nake masa ba na wasa ba ne, ai ni ba a taɓa ni a zauna lafiya. Alhaji Muktar ka kawo shawara, a wannan lokacin aikin malam ya yi kyau, wai Kabir miloniya na bisa wannan bigirin. Alhaji Muktar ya ce baka sha mamaki ba ma sai ka gan shi, ai aikin da malam ya yi masa ko miliyan 100 Kabir zai riƙe a hannu sunan su lalatattu ƙararru, ba shi sake riƙe dukiya tasa ta kansa. Ai in yi wasa ma ciwon zuciya ne da hawan jini za su yi ajalinsa. Suka sake sheƙewa da dariya suna tafawa, daga nan suka ci gaba da saƙa da mugun zaransu ta yadda za su ci mutuncin rayuwar bawan Allah Kabir. To, sai dare hankalin su Hajiya ya kwanta ganin Kabir ya dawo daidai har ya buɗe ido ya zauna ya yi magana. Sai dai fa bayanin da suka samu a gurin likita shi ya fi komai ɗaga hankalinsu, don ko ya ce jininsu ya yi mugun hawa, ya kai matakin ƙarshe. Dole ne a kula da shigarsa damuwa don gudun ya gamu da gagaruman matsalar da za ta gagara, sannan zuciyarsa ma na gab da kamuwa da ciwo. Hajiya kuka, Anti Na'ima kuka, Munir ma hawa yake zubdawa, Murjanatu ma dai ta yi zugum, amma ba a san ainihin abin da ke zuciyarta ba. To sai da ya kwana ɗaya aka sallamo shi suka dawo gida suka iske wani sabon sammaci daga Alhaji Biliya akan maganar nasa haƙƙin da ke hannun Kabir. Subhanallahi, babu yadda za su yi su ɓoye wa Kabir, domin shi aka damƙa wa saƙon a hannunsa. Ya duba ya gani sai ya miƙa wa Munir ya wuce ciki kawai yana addu'o'i, domin ya san za a rina, kuma bai yi mamaki ba, don ya sani daga Alhaji Biliya har Alhaji Muktar ba ƙaunarsa suke ba. Ya zube bisa kafet yana ci gaba da tasbihi cikin ransa. A hankali natsuwa ta fara zuwar masa, idan sai ya buɗe ya kalli su Hajiya da bai san lokacin da suka shigo falon ba. Hajiya ta matso ta dafo shi cikin murya kuka take magana. Daure Kabir ka ci gaba da addu'a, Allah baya bacci, daga asibiti ka fito, kada ka bari wani ciwon ya sake shigarka. Ka ji abin da likita ya ce dai. Ya lumshe ido ya buɗe bai ce dai komai ba. Anti Na'ima ma da nata hawayen ta ce mun fi buƙatar ka Kabir da wani abun duniya, ba za mu ƙyale ka cikin wannan halin ba, kuma ka sani ba mu da ko abin da za mu sayar a samu ko rabin kuɗin nan mu biya maka, don haka ni a shawarata a ɗaga gidan nan a sayar. Allah ne ya bashi, ba mu san me zai sake bashi a gaba ba, a samu a kashe wannan wutar hankalin kowa ya kwanta. Idan aka biya su raguwa sai ka sayi wani gidan, idan an sami raguwa sai ka fara wata sana'a da su.
Ya tsura mata ido, shi ma tunanin da ke ransa kenan, bala'in ya ishe shi. Hajiya ta mirgina kai cikin ƙoƙarin shanya ɓacin rai ta ce, ba a san ranmu haka za ta kasance ba, sai dai ba mu da wata mafita da ta wuce wannan ɗin, sai mu gode wa Allah da ya sa akwai abin sayarwar. Waɗannan azzaluman mutane ba mu san me suke nufi da Kabir ba. Anti Na'ima ta ce, ko ma me suke nufi, Allah na gani ya kuma fi su, da yadda Allah ba za su ga yadda suke so ba. Kabir ba zai ɗauru ba. Ta kalle shi tana share ido. Ka yi haƙuri Kabir, wannan ce shawarar da muka yanke, menene tunaninka a kai? Ya girgiza kai, eh, hakan shine mafita anti. Ya kalli Munir wanda tun da aka fara maganar yake tsiya yadda hawaye. Ya ja numfashi yana goge ido ya ce, haka Allah ya kaddara, amma zuciyata zafi take da ƙuna game da rabuwar Kabir da wannan muhallin nasa. Sai dai ba mu da yadda za mu yi da ƙaddarar Ubangiji, Allah mayan maka da ninkinsa. Gaba ɗaya suka ce amin. Daga nan Hajiya da Anti Na'ima suka yi shirin tafiya, Munir kuma ya ce zai je yanzu neman dillalai don su zo a yi maganar, amma ya ce sai an tabbatar an sayi wani tukuna da zara an karɓi kuɗin. Ya ce Kabir ya huta, zai je ya dawo. Ya lumshi ido bayan fitarsu, sai a lokacin ya je yana hawaye, duk yadda ya so daure zuciyarsa ya kasa. Allah mai iko, rayuwa juyi juyi.